Hayaki da na kogo, hayaki da na kogo, hayaki da na kogo, hayaki da na kogo, hayaki da na kogo.
Ni abin da nake gaya miki kenan, in kin ji kin ji, in takamar ki wani iya yi wata kissa, wata kisisina, wata kinida, to duk abin da zaki daga baya ne sadaka da karuwa, dan an riga ki. Biyayya ba ta biye da wannan mutumin, inda biyayya tana sawa mutumin nan ya nutsu, ni kaina da bai auro ni ba. Dan sawun da na gaba aka ce taka shi na baya yake takawa. Ni kaina da na zo na samu matarsa ta masa biyayya, ni ma sai na bi sawunta. Amma duk da haka a banza wai talaka ya girma sarki. Kin gani nan? Yanzu nan wannan mutumin idan ya zo komai zai iya yi na rashin mutunci a kanmu a cikin gidan nan. Yunwa in za ta kashe ki. Kin ga wancan ɗan tsakon, kin ga shi? Kin ga wannan ɗan tsakon ramamme mai wuya kamar na gashi iya wa kin ga shi ma ya ƙaraso? To wallahi in gaya miki, in kika taɓa wannan ɗan tsakon a kansa komai zai iya faruwa da ke a cikin gidan nan. Zai iya naɗa miki duka wanda motsi ma numfashi ma ke ruwa ma sai an tauna miki. Dan haka kawai ni ina ganin ki nuna masa in shi tsohon zamani ne, ke kuma ki nuna masa ke ma 'yar zamani ce. Ki tsaya ku yi keke da keke, ku cashe zabiya da mai molo kawai shine mafi amfani.
To ni dai gaskiya yaya ba zan iya ba, in ma ya ci amana ta shi don kansa. Amma ni bauta aure iyayena suka turo ni, don haka ni ba zan bijirewa mijina ba. Zaman aure na zo.
Ba za ki fahimta ba, akwai matsala ne. Yanzu ke kamar ke kalle ki fa yanda aka wanke ki. Ai kin wuce ma wannan mutumin. Eh, ai a garin nan ma babu mijinki. Sai dai birni wurin masu mota. An ban da abu yanzu ke duk wanda ya zo ya ganki da wannan tsohon, ai an san cewa da abin da ya kawo ki ce za a yi bandaro kika yi ko kuma wani abun kunya kika dirka aka rasa yanda za a yi da ki aka ɗauka aka ba wannan kaka naki. Mu kanmu nan da kika gama zaman kaddara muke da gani har yayin neman hanyar fita muke yi. Dan ba mu ga abun gani ba dan tsako gaban gara. Harka babu gama babu alwadudu kullum kullum ana da bankwalo. Ya'ya ne kawai yanzu suka riƙe mu a cikin gidan nan, amma a yanzu haka idan mun samu hanya tafiya za mu. Dan haka ki yi ƙoƙari ki ci mutuncinsa, ki yaga shi, ki fatattaka shi, ki ɗaiɗaita shi. In ya so in ya sallame ki ma sai ki je ki samu yaro daidai ke ɗan taras taras. Kawai ki abin ki asiri a rufe. Amma fentin ki ai ba kalan na nan gidan ba ne.
Allah ya kiyaye, ni dai na ɗauka wa iyayena alƙawari, don haka ba zan iya bijirewa iyaye.
Kin ga tun da ke ba mai jin shawara ba ce, kin gani tafiya ta. Ki je ki ci gaba da biyayya.
To ki zo ki ƙara samun mana.
A'a, ba fa zan karasa ba. Tun da ke na fahimci kwakwalwar ki ba ta ja, kanki babu onga. Ana nuna miki annabi kina rufe ido, ki yi abin da za ki nema wa kanki tsira, kin ki, to wallahi bari in gaya miki. Duk ran da mai gidan ya kama ki kima miki duka. Ya miki balaraban ido, i kusa tsiyaye miki da ido. Kar ki doso inda nake, idan kika zo ni ma sai na ƙara tisa gawa. Kin ji na gaya miki mara.
Yanzu shi kenan ba za ki ƙara samun ba?
Ba zan ƙarasa ba. In ya zo ya ƙarasa miki.
Ni gaskiya ba zan bijirewa iyayena ba.
Malam, ikon Allah. Ƙuruciya. Ka zama dai mai ƙuruciya dangin hauka. Za ka je ka karya hannu akan neman suna. To,
Do Allah do annabi na kira ku ne. Ku zaman ku a ɗakunan ku mana.
Da can ɓangaren da nan ɓangaren mu duk ɗaya ne, duk namu ne.
Ba kuma wanda ya isa ya mana dokar wani wuri a cikin.
A'a, ba ɗaya ba ne, nan ita kaɗai ce, can kuma ku biyu ne, in na zo kowace zan je ɗakinta. Ku bari dai, rai dai, ba dai na fara ƙoƙarin ɗagawa ba, ku tsaya ku gani.
Jan gaba sunan wani gari. Ai kai haka Allah ya zuba ka. A kanan naɗa kama alkaki sai dai kai ta zama haka ka haƙura ka jira lokaci.
Saratu!
Mai gida.
Oh, oh.
Kai min ruwa ban ɗaki.
Sannu.
Babban magana.
A'a, a'a.
Ka ga ka daina haka. Shi ne da sannu.
Ba mu sannu bata gamu ba, mijinki ne na ƙasashen shi zaki wa sannu alguma ƙwaro ba kai. Haki ji wani munafuka.
Ni ban ce ku zo ba, kowace ce zamanta a ɗakinta. Zan zo ɗakin ku ɗaya bayan ɗaya.
Ta bija.
Mai gida. Na kai ruwa.
To,
Tashi mu je.
Iya?
ba za su tafi, ba za su tafi. Ni ba na son sa ido ko ma in sun tafi na kira ki ki kai ni.
To, kin ga, zo mu.
To a ɗauri kashi ko a bata igiya, wannan ta za ta iya ɗiban wannan abu babban abu?
Ah, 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 kina ɓata bakin ki, zo mu tafi.
Za ta iya.
Ma ji ma gani wa an binne tsohuwa da rai.
Hankali. Mu tafi.
A nema dai.
Mu tafi.
Eh, ma ji ma gani.
A nema.
Ba da ya ce mu tafi ba, zo
Ma ji ma
Na ce
mu tafi.
gani.
ku tafi.
Kuma ba za mu aiko kowa a zo a ɗauke ka ba.
Eh, na ce ku tafi.
In kuma ka ƙarasa ‘yan kaji da agwagi da zabi zaman su muke.
Dama zamansa kuke yi. A zamansa kuke yi. Kuma ba wacce za a yanka ta.
Hayaki da na kogo, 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 hayaki da na kogo.
Saratu!
Shi tuwon girma nama ba fa namun mushe ba.
Saratu!
In kai ka?
Na?
In kai ka toilet.
Ha ba sai ka ce wani ɗan yayi ba ni ba zaman ki ba komai ba ran huta. In duhu yayi na rarrafa.
Mun kai makura a gidan nan, idan ba za a gyara ba to gaskiya za mu tada balli. Ya saboda Allah a ce umma a gidan nan aka haife mu, ubanmu ne mai dukiya, amma an bai da mu kamar bayan bare. Haba da Allah. To gaskiya lokaci yayi, ya dace baba ya nuna mana cewa shi ya haife mu. In kuma ba shi ya haife mu ba, to shikenan mu gangara zuwa kotu, domin a kotu akwai wani sashi a cikin constitution da ya kubuto da yara hakkinsa hannun iyayensu.
Subhanallah, subhanallah.
To za mu je kotu su tabbatar mana da shi ya haife mu ko ba shi ne haife mu ba.
Shi ya haife ku. Gani kuma na gaya maka, subhanallah. Wannan tunani da kai tunani ne irin ta dabbobi ba na mutum ba. A ce a ganka ɗa da uba, ɗa ya kai uba koti akan abin duniya, na me? Eh? Kar ka ƙara faɗan wannan, ka je ka nemi aiki, shi ma ai nema i ya samu, kuma ku je ku nema ku samu.
A a
Ga aiki barkate, ga dako, wankau, noma, ne kai ma sai ka samu.
a a ina kuma inda jikina ya yi mulmul kamar ɗan doki, na goge na fara yunƙuro wannan, kuma a ce in je in zage in hau ake ƙarfi, ba zai yiwu ba. Gwamma dai mu je kotun yadda ya'ya suke zuwa su kai iyayensu su maka su a kotu, su fito da su da hake su.
Kai, kai, afir ka sake ambato koti zan ɗaga maka nono.
To mu mu je. A
Zan ɗaga maka nono, ka sake ambato koti za ka kai ubanka kotu zan ɗaga maka nono.
a a a a a a a karki daga mun nono nan, karki daga mun nono, karki daga mun nono.
Ba da ni ba. A shar karin kuma ji a bakin. A kwarin.
Daga mun nono ai kin gama da ni.
A?
Kina daga mun nono ai ga kin gama da ni.
Amma malam kana ban mamaki. Wannan aƙidan da ka ɗauka gaskiya ba daidai ba ne, ka ringa koran 'ya'yanka. Ka ce su bar maka gida don ka yi aure? Don ka yi aure ka wulaƙanta 'ya'yanka? Ka tuna fa, ko ba daɗe ko ba jima, 'ya'yan nan su ne naka. Kuma su za su yi maka komai. Ko ka mutu yau su za su kai ka, kuma su za su yi maka wanka, su yi maka sutura. Ka manta dai da yadda ka same su ko?
To ma ban da abinsa? Eh, ɗaya ya fi gaban wasa.
A'a.
Ka ce ka kori yaran nan daga cikin gidan nan su suke ta dale-dale da kai majinan niƙa. Su yi maka wanka, su yi maka wanki, su yi maka aikin gona, duk inda abin da kake so ka juya yaran nan. Amma yau dare ɗaya saboda kayo mata, ka kore su, babu cinka, babu shanka, Babu wurin kwana. Ina kake so su je? Me kake so su yi?
Wato su je kasuwa su kwana.
Ba zai yiwu ba.
Sun zama marasa gata.
Ban gama.
Mun gama.
To albishirinku. Kuna ji na albishirinku.
Goro.
Wannan yara na riga na kore su daga cikin gidan nan, kuma har abada ba zan da su gidan nan ba, kuma ba wanda zai rarrashe ni ko ya bani haƙuri ko ya ja hankali na in da su cikin gidan nan. Dalilin da yasa ba zai yi na auro falleliyar yarinya ba yar shekara 14 zuwa 15 su dinga zirga-zirga a cikin gidan nan, suna safa da marwa, suna shige ta, suna shige ta, suna tana shige su, ba zai yiwu ba. Ba su ba gidan nan, na kore su, sun yi ƙarfin da za su je su nemi na kansu. Ni ma nan da kika ganni ba ubana ne nema mun kuɗi ba, nema kuɗi na tara dukiya. Shi yasa na san mutuncin kuɗi, na san darajar kuɗi, nake girmama kuɗi, nake daraja kuɗi, domin ina tattalin kuɗi, ina alkinta kuɗi, kuma na ɗauki kuɗi tsaraici. Kamar yadda ba zan wasa da tsaraici na ba, ba zan yi wasa da kuɗi ba wallahi.
Ka ce mu ma wata rana sai ka kore mu.
A'a, yo lokaci ne ai da ya zo zai bayyana.
Dama wannan ai sai dai mu ma mu nemi takalma mutum da an fara korar yaya.
To.
Wanda ana sakin mata ba a sakin ɗa.
Wannan magana da tushe izo.
Haka. In ka kore su kai ne ka tijara kanka, kai duniya za ta zaga.
Dama
Ni a taƙaice bara ma in yi fito muku yau a mutum, in ma za ku sani ku sani, in za ku gane ku gane. Har kullum kuɗi sun fi ‘'ya'yana. Ni kuɗi sun fi ‘'ya'yana, kuma kuɗi sun fi matana.
Subhanallahi.
Yawwa. Kuma duk mai son kuɗi ya tafi kasuwa, a can kuɗi suke.
Jini gyambo da laya.
Yawwa. To, kin fahimta kenan. Amma maganar a zo a sa na a gaba a ce in ba da kuɗi ko kuma in zo in fifita ‘'ya'yana akan kuɗi na, ba na haka. To, ni kwa za mu zuba ni da ku magani.
Na fuskanci bawan Allah na bai da lafiya.
Da akwai matsala.
Akwai gamo.
Haka ne.
Fahimta ne ba akwai matsala.
Yayi gamo ba gane ba ne.
Akwai matsala, ganewa ne ba mai ba.
Akwai gamo.
Ba, amma akwai matsala, amma kuma dole Ai dole ya nutsu.
Ki kalle shi da kyau.
Amma dai ka san nayin ka, ni ka gani nan? Wallahi ban ganin ina yi ina sako sako akan wannan maganar ni da kai ko sai dai in ƙarshen zaman ne ya zo. Za mu tafi da kai gidan mai gari.
A to mai gari ma na je kuɗi zai kai ni, me zan bashi, me zai kai ni gidansa?
Ai ina ƙarya ne, ka san dai kwaɗayayyu, amma mai garin mu ba kwaɗayayye ba ne. Amma ka san inda kwaɗayayyin suke, ka san su can kake zuwa wurin su.
To ba zan je ba. A wallahi in aka bashi karɓa zai yi. Ai hannun nasa gashi nan kamar ganyen rogo.
Yanzu.
Amma kun sa rai da kuɗi, to ku gaya musu su nemi kuɗi kuma su nemi gurin kwana.
Ye?
Wannan gida ya fi ƙarfin su, ba nasu ba ne, ban mutu ba ballanta na a raba gado.
To abinci fa?
Abinci ma su je can su nema, ai sun yi ƙarfin da za su nema. Ni tun kafin na kai haka, tun kafin na kai kamar su, wallahi nake neman kuɗi. Kwana nake a kududdufi ina nutsu, ni ubana ba mai kilago ba.
Tsaya malam, baka da lafiya.
Hayaki fita na gogo, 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 tuwon girma nama. Hayaki fita na gogo, hayaki fita na gogo, hayaki fita na gogo, hayaki fita.
Allah, Allah ka yanke min wannan wahala, Allah ka yanke wannan wahala, malam dan Amina ya bani mota. Wayo Allah, lafiya ta sama tuƙin tsaye nake, dan Amina ka ban mota.
Fita na gogo, hayaki fita na gogo, hayaki fita na gogo, hayaki fita na gogo, tuwon girma nama sun mulka.
Aha, kai. Allahu akbar. Ya.
Yaya?
Fati?
Na'am. Alhaji Mudi. Alhaji Mudi na wannan kaina.
Ko me kai ga farkon shi zaka yi ƙarshen sa.
Dole, dole, wannan a zaune take.
In dai da yawa rai.
Ai babu ya Allah.
Yau dai ga ka a basu ku.
Alhamdulillah, babban dalilin da yasa na ce bara in yo tattaki in zo.
Gaskiya.
Saboda har ga Allah ba ni da amini aboki a wannan karkara sama da kai.
To.
Tun ina nan naɗa ina kwance kake ta zirga-zirga, ba dare ba rana ba ruwa ba sanyi.
To ashe ka gane.
Saboda haka yasa na ce to bara don in tabbatar maka wancan maganin da ka ban dan kai man hanya.
Yawwa.
Kai ne sila. Allah ne warkar ni kuma kai ne sila. Kai ka kawo min wannan dabara, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. Ne ta jin zafi ina kashe kuɗaɗe.
Ato.
Amma gashi sai zama min alheri.
To mun gode Allah.
Kuma in Allah so yarda.
Na'am.
Zan yi maka alheri, zan maka kyautar da tun da nake a rayuwata ta duniya ban taɓa irin ta ba. Tun da nake Daga kan 'yan uwana, mata na, abokanan arziki ban taɓe wani irin wannan kyautar ba.
To ai ƙara da ka canza zuciyarka.
Zan baka fan 50, fan 100 ma zan baka. In Allah ya sa na yi alƙawari zan baka fan 100 sokoton sa duk taka ce saboda irin ƙoƙari da gudunmawa da ka bayar.
Da Allah kai mana shiru. Har yanzu dai bata sake zane ba. Me aka yi ɗari naira 200? Kana wani ka ba da shi sukuto. 200 ni haba haba mati. Ka turo wani ni bayar saboda kai.
Mudi mare na kaɗan ɓarawo ne.
Eh, banda ba da kankani fa an mashi abu mai yawa.
Ya ƙoƙari wanda ya kuma ba da ƙanƙan ya ƙoƙari domin gutsiran gora ya fi babban dutse.
Har da lahiyar da aka nema mashi duk da wannan da aure Allah kaɗai ya san abin da za a samu, amma duka dai a haka dai mutum yake. Ba komai, na gode ni kaiwa na gode.
A'a, a'a, ka yi haƙuri. Waccan maganar da muka yi da kai tana nan. Wannan keken ma daraja annabi da alƙur'ani na kusan daina hawansa. Kuma na yi alƙawari zan ɗauke ka na kai ka gurin Almustapha ɗan Amina in Allah ya so yadda za mu je Katsina da kai. Kwantar da Eh, za ni da kai.
To ni kullum sai ka ce za ka je da ka zuwa da ni.
Daga wannan kayan shine na ƙarshe. In ban je da kai ba ka fita daga shirgi na.
Zan ci Allah isa.
Na yadda.
To shikenan. To shikenan, to na gode.
Na yadda zan kai ka. Madalla.
Fadarin ka riƙe. Ba na so ni dai ran da ka kai ni wurin shi in gan shi gan shi ba ruwanka.
To ka karɓi fanɗarin mana yi ai ya fi rashin yi.
Ba na so. A'a.
Mahaukaciya ta tsarki da kunu ta ce ai ya fi ba ai ba.
Ta ƙara kwaɓi. Eh, ta yi kwaribi.
To.
Eh, sunanta kwaribi.
To.
Eh, a danna a danna a danna.
Eh, ɗan da nuna in miƙa.
To ai ka ji matsalar kuma.
Eh, ai to ai nan kashin shanu.
An fi ka nan.
Zumbuli ka kamar wata, zumbuli ka kamar wata, zumbuli ka kamar wata, zumbuli ka kamar wata, kai fa da zana sha.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Me haka? Yaya? Yaya?
Na'am.
Zo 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 ki taya ni figa.
To,
Wai uwar miji ta zama zakara taho.
menene?
A'a, zo kuma ki gane wa idan.
Mene? Me zan gani?
A ruwa na ma za ki ɗauka da shi la. Kin ga fitsara. Yaya?
Na'am.
Wannan yarinya fa ni fa ciki ne fa da ita nake ganin.
Anya, ciki?
To ba ga zahiri ba ta zo tana amai?
Kai.
Jiya ma da daddare ina jin ta wajen fitar ta uku tana wannan amai.
Daga zuwa? Ke, kar ki sa in faɗa ba daidai ba. Ciki? A'a. To da ciki ne? Ai ke ma to ya akai? Saboda Allah, ya tsufa fa.
To ni ma ai shi na gani.
Kai.
Tsohon nan ya riga ya ta kurkushe, ina zai iya ciki.
Ina?
Kuma yaya, akwai wani abu da nake yayi yake min yawo a ƙwaƙwalwa.
To,
Anya yarinyar nan ba da walakin ba kuwa? Tunda na ga dama sun ɗauka sun ba wannan takwarkwashashen tsoho, na ce ba wani abu ne a kulle ba kuwa.
anya ko da cikin ta zo.
To ni ma tunani na dai kenan.
A'a! Ke, ta ga gidan arziki ko?
Eh, an zo a raba gado da 'ya'yanmu.
Da ita.
To kwantar da hankalinki.
Ga raguna, kaji, agwagi. To wallahi in ya mutu mu biyu za a raba da 'ya'yanmu.
Sai dai ba ci ba sha.
Sai 'ya'yanmu su za su ci gado da mu, mu ci daɗi. Mu rama wahalan da muka yi.
Kwantar da hankalinki kamar kin kashe mutum.
To,
Ni sai na bi duk hanyar da zan bi kun to bakin zaren.
yawwa!
Zan bi. In ma munafurci ne ba za ta zo ta don a raba gado da ita.
Saboda Allah, an ga gidan arziki.
A shiga wa 'ya'yanmu shot ba. Eh, kaji ma kaɗai sun isa a cikin gida, sai dai ba ci ba sha ga madan kullun raƙaƙai raƙaƙai.
Sun isa balle raguna ga haba ai yana faɗuwa yau mun ji daɗi.
Ba zai yi ba. A Allah kargiwa mu sharbi nama.
Amin.
Da haka gaskiya ba zai yiwu ba, dole ka bayar wannan karan. Tunda dama ba zai yiwu iyayenmu sun sai da akuya ta koma tana gogan musu danga ba. Sun yi sun yi sun yi, to ai mun ɗauka cewa halinka ne haka. Amma tunda har Allah ya kawo da kake bautawa idan mu ya gani, wallahi mu ma mun daina haƙuri.
To a gaskiya fa ni ba wanda zai takura min ya ce zai shiga rayuwata. Abina a hankali. Lokaci ne, lokacin ke ma da kika shigo gidan nan wani sharafi ne baki ba.
Ni ba abin da aka mun banda wuya ba abin da na ci a gidan nan.
Na ji muryar ƙawata wai ganga.
Albishirinka.
Orangoro.
Tun jiya nake ta amai shine na je asibiti aka ce ina da juna biyu.
Alhamdulillah masha Allah, la haifan min ɗan zamani.
Ƙarya ƙasa wai ɗan duba ya ga mutuwa sai yaya. Yaya. Zo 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 ki ji ta abin ɓoye ya bayyana.
Lafiya a me haka?
Me haka?
Magana a nitse.
To, me haka?
Ta tabbata satar hajiya a maka. Abin da na gaya miki yau gashi nan. Wai wannan uwar kini da tana yi tana haka tana haka tana haka tana kashe wai na yarinyar kaza. Wai yanzu ta zo wai tana gaya masa wai.
Yaushe ta zo balle ta yi ciki?
Matata amarya tana da juna biyu, dole in farin ciki za a haifar min dan zamani.
To, ‘'ya'yan namu, ‘'ya'yan ina ne?
To masu wahalan nan, wahalallu da suka dinga azabtar da ni, ‘'ya'yan da suke so in mata su gaje ni.
To ma ina abin gani dan tsako a gaban gara. Dan cikin da aka zo da shi dan an haife shi ƙarya ne ma ba za a raba mana gado da 'ya'ya ba.
A wane wata manuniya ce ku tabbatar lafiyayye ne ne.
Yaushe rabon duniya da ranaye?
Oho.
Eh, ƙwarai ku ta zo da gara.
Yaya? Bai Allah kina yin wannan farin sai in ji na fita daga hayyaci na. Amma ka juya ka kalli kyakkyawa irin wannan na'am.
Dama yaya gaskiya tana bakin ciki da ni tun da aka kawo ni gidan nan.
Ki yi haƙuri ba ki ga zubin shanu ne da su ba, yi haƙuri, yi haƙuri. A'a, mu je ɗaki in rarrashe. Tashi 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 mu je ɗaki lokaci zai zo. Mu je ɗaki in rarrashe. Mu je ɗaki in rarrashe.
Mu tafi mai gida.
Na'am to.
Ayo.
Ka karya magwa.
Ina sanar na faɗi, ina sanar na faɗi.
Ba wani kana sane.
Ba wani shauƙi ne kuma ko na faɗi da cikin aiki ne.
Ƙarawa inuwa rere.
Amin.
Allah ya sa. Yanzu magana da muke to ta farkon fa yaya aka yi? Wani yarinya yaya?
Kin ga abin da za a yi? Duk abin da suka yi mu sa ido kwana nawa ne?
Kai kai kai. Do Allah do annabi ku je kar ku sa yarinyar nan ta yi bari tunda Allah ya ba ta juna biyu. Do Allah ku je, do Allah ku je kar ku sa yan nan ta yi bari. Allah ya ba ta juna biyu kuna bakin ciki za a haifar min dan zamani. Kar ku sa ta yi bari. To.
Amma dai ka yi ta mai zuba da kuɗi mai gida.
Salamu alaikum. Yawwa, amarya. Ina ke ji wallahi.
Yunwa.
Eh wallahi.
To ka je kewayen kuma.
Waye ne?
A'a ni ce.
Waye ne?
Ni dai wani.
A'a kai kai kai. Ba ka da hankali ne? Za ka shigo min gida kai tsaye? Haka ake kuma ka san yarinyar nan tsohon ciki ne da ita. Ku dinga shigo ma haka sai ka kun ji ta haifi mai zubin ku.
Dan Allah dan Allah ba shi dan an yi amarya sai kuma a hana mu a yanke kuɗi da kanci da mu.
Na yanke can dai kai ɓangaren ku. Nan ɓangaren amarya ne ban yadda kowa ya shigo min gurin nan ba kuma na kafa dokan nan ba tun yanzu ba amma kun kiji kuma ba ma kamar ka haka zaka shigo min gida gandakai gandakai.
A'a ai ni ina shigowa lafiya lau amma shi Shi Habu ba shi ne in ta shigowa sai ya shigo gantsar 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 gandar gandar ke shigo har cikin ɗaki.
Habu. Haɗiye gandar gandar to kai ma je ka.
Haba malam, kai haƙuri mana kamar ba ɗanka ba.
Mai ɗaki shi ya san inda yake mai yayyo.
Haba malam sai ka ce ba.
A'a ya haka ne fita waje. Can ɓangaren ku na tsofaffi. Ke ba ki da ƙwaƙwalwa ba ki da tunani. Ba na son irin wannan abin. In ina rikici da 'ya'yana ki dinga tsira idanu. Ba ɗaga miki kafa za su yi ba kina ganin su haka. Ƙato irin wannan ya shigo kai tsaye yadda kike ɗin nan.
To ai ba na jin daɗi ne sai su tsane ni su
Ba wani su tsane ki ba wani. Ba. Ga mashayar sai in koma. Na daɗe ban miki rawar gada ba.
To ko za ka
Hayaki da na kogo, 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 hayaki da na kogo.
Da na samu damar yin rawan ne? Ko na samu damar tafiya da na aure ki fa?
Kai shiru ka ci.
Sai ji mana, ai ke ce lafiyayya. Na yi ciki.
Malam ba abin da za a dafa ne yau?
To me za a yi? Ya kike so a yi?
Ga agwagwa nan ga nan.
Ni in ɗau agwagwa haka ko in yanka ba haihuwa aka yi ba, ba biki ake ba, ba sallah karama ce ta zo ba, ba sallah ba, ba maulidi ba, in yanka agwagwa a gidan nan saboda almubazzaranci wallahi ba zan iya ba. Za ki ja jini na ya hau.
Ba za ka iya ba.
Kai ya ko kowace wace a gidan nan kuturu da ya sha giya ya dadimu soja. Rago zan sa.
Wani abu a cikin gidan nan to ke tabbata Saratu ta a Saratu lafiya.
Me to ya ba
Ko naƙuda ce.
Ana maganan.
Ba ina
Me ya faru ne?
Menene?
Ta gida ne yake ciwo ga Allah.
Do Allah dan jiƙa mata kanwa.
Kanwa? Ke ni ki daina na gurgusa ta kai na zaki na guda?
La ilaha illallah Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadu Salatu naki ladan nawa yarinya.
To menene? Bakin shi yake bace sannu Saratu. Me yake damun ki ne?
Ya kamata a nemi mota a kai yarinyar nan asibiti.
Asibiti a jiƙa mata kanwa do Allah do annabi za ta murmure za ta farfaɗo.
Kin ga kishiyarki ita ce kishiyarki.
Do Allah ku taimaka mata. Ku taimaka min.
Da an gaya miki mutuwar helarta ake yi ba?
La ilaha illallah
Muhammadu Rasulullahi
Sallallahu alaihi wa sallama.
Salatu naki ladan nawa yarinya. In ma za ki tashi ki tashi. In mutuwa za ki kin san dai mai gida ko kafin ɗin ₦5 ba zai iya sai miki ba.
Laulayin ciki ne a nemo kanwa.
Dama ko kin gaya mata ko?
A nemo kanwa.
Eh.
Kin gaya mata.
A nemo kanwa.
Amma wajen wulakanci ta zo tana ta murmusa kaina.
Kanwa? Ba za a kai ta asibiti ba?
Mai gida. Ta fa cika.
A yayyafa mata ruwa.
A'a, dakata, dakata, dakata.
A yayyafa mata ruwa.
A'a, bari, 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 bari.
A yayyafa ruwa. A yayyafa ruwa.
An ce maku jikin yarinya ta yayi la'asar kuma kwa.
An yi nisa, an yi nisa.
Haƙuri, haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babu malam babu.
Wayo Allah ya samulmulai yarinya, wayo ya samulmulai yarinya da ta sa na murmure aurenta. Wayo Allah na, wayo Allah na.
Yaya ba wani abu ne ya sa ni kuka ba. A ce yarinya nan duk faɗin duniya ta rasa inda za ta faɗi ta mutu sai da ta zo kaina don tana nema da wani mugun abu wayo.
Kishiyarki amaryarki kamar yadda kike amaryata.
Shi ne ta zo
Wayo Allah na.
Wayo Allah, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
To ina za ka je ba za ka ɗaga yarinyan ba?
Wa iza mata al-audu, wa iza mata al-audu.
Da bawa ya mutu.
Baran je gaggaiwa jama'a sai a zo a yi mata wanka.
Yanzu to a kafar da aka tafi ka bar min ita?
Ciwon ya mace ai na ya mace ne zuwa zan nemo sha rubutu.
A yanzu haka za ka bar min ita?
Zan kira mai karatu ne sai ta zo ta duba ta.
Inda dukiya gwara mu je mu warwasa zalla. Inda dukiya Wasa zalla.
Salamu alaikum.
Hayaki fida na gogo, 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 tuwon girma nama. Hayaki fida na gogo, hayaki fida na gogo, hayaki fida na gogo, hayaki fida na gogo.
Ina yi ne. Ya ƙarin haƙurin mu kuma Allah ya ji kan Saratu. Allah ya gafarta mata. Allah ya sa mai ceton miji ce.
Amin. Allah sa tana aljanna.
Amin. Hajiya ba wani abu ne ya kani ba. Yau aka yi bakwai. Na zo ne don a sauke nauyi. Domin shi kuskure ne kuma haramun ne ka ci kayan magada.
Wani gado?
Yarinyar nan dai mahaifinta Alhaji Tanimu mai kanwa da ya rasu ya bar gonaki. Kuma akwai gonarsa a gangaren mai kifi ta kai kilomita 2. Akwai wannan gidan da kuke ciki, akwai injin niƙa, akwai kuma filayensa da wasu daga cikin gidajen, ko ba gaskiya ba, a kwarin kuka.
Sai aka yi yanzu.
Saboda haka na zo yanzu da a rubuta su a takarda a ware min na gadan. Ni gado na na zuwan karɓa domin nauyi za a sauke min.
Duk abin da ka lissafa ban san su ba. A abin da ya kaka kenan, ai kai yanzu ba ma alhinin mutuwar ta ce akan ka ba, kwana 7 da rasuwarta, amma ka ce zo ka fara magana gado? Ni ina baƙin cikin rabuwa da 'yata, kai kuma a'a ta gado.
Wai haƙƙina ne.
To ban san da su ba, me da me take shi ba ta da komai.
To ai sauke miki nauyi za a yi.
Kai kai.
Kifi na ganin ka mai jar koma. Mati, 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 duk wata duniyanci da wani iya shege da wani karan gadafe da wani wayo na fi kashi kallon ka nake kawai. Oho, dama da haka auriyar domin a ci gado wayan a ci ko to ta Allah ba taka ba. Ba zan ba da ba, ƙarfi ya riƙe, ai ta ce ni na haife ta.
Dan zaki ansa kira, wallahi kotu zan je, kotu za ta karɓan mu. In kina ganin na tsufa ba zan iya karɓa ba, to wallahi kotu za ta karɓan mu, alƙali zai karɓan mu.
Kai kotu ba kotu ba ka wallahi duk wani kira ba irin wanda ban ansa ba har yanzu ma. Na'am.
Ki ga san maci.
Na'am.
Ki ga san maci. Ki ga san maci.
Tun da aka haifar na ki san macin da kai.
Wallahi sai kin fito min da gadon matata, ba zan iya yafe miki ba. In ga kuɗi in bazu, in ga dukiya in bata, in ga kadara in bata. Ina da haƙƙi gadon matata, wallahi sai kin bani.
Shashashan wofi. Yar tawa ƙwaya ɗaya, ba ni da miji, ga yar ta mutu, ba ni da kowa, ba wanda zan gani in ji daɗi a rayuwa. A ƙyale ni da wannan bakin cikin mana, amma ka zo ka fara min magana gado. La ilaha illallah, wannan ko tsohon najadu ko tsohon banza wannan matun, wallahi tallahi ni dai na san haka ne da ba auren nan ba, har nake yaban shi ne mai addu'a farkon shigowar shi. Ba ni da gata sai Allah yanzu a duniyar nan. Ayo Allah na. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Na shiga uku, na lalace. Kai, wannan mafarki kai ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu ba. Ina a au dama da biyu aka yi auren? O dama wayan a ci ne aka auri yattawa? Wallahi ba zai. Allah ya fi ku, Allah ya fi ku makiya, Allah ya fi ku makiya. Yawwa, Allah ya nuna min a mafarki yanzu. Eh, Allah ya nuna a mafarki na gani. To ba zai yi ba, sako min yar za a yi. Wallahi ko ani ko a shi zuwa zan yi. Wallahi ai ni na haifi yar, ai ba wani haifa min yar ba.
Ikon Allah, to ga ƙoshi.
Ga kwanan yunwa, kai mai son banza, ga motar kwaɗayi.
Kai, in dai ka ƙi ji,
ba ka ki gani ba.
Daɗijan, Hoɗijan, barka da zuwa amanar lulaye.
Ehe.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa.
Ah, Hajjaju.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yawwa, A'a.
To bismillah mana. Mu da ciki mana.
A'a, ba inda zan, ba zama ne ka ni ba yau, sannu ka ji. Mati.
Na'am.
Na zo ne ka saki yata. Allah Ubangiji zai bata wani mijin insha Allah.
Me ya zafi haka? Ba rami, me ka zancen rami? Haba hajiya. Gaba na ya faɗi, kin sa jiki na ya sanyi wa an jefi kaza da gishiri. Me ya faru?
Kai, mafarki na yi, kuma mafarkin nan zai iya zama gaskiya. Zai iya zama gaskiya, saboda haka ni kawai na fahimci ba don Allah ka auri yan nan tawa ba. Ka aure ta ne domin wani abu daban. Saboda ka sauwaƙe mata.
Ai mafarki ba gaskiya ba ne. Mafarki ba gaskiya ba ne. Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Umma, me ya zafi haka?
Me ya zafi?
Ba zan iya sakin ta ba.
Wato kina ji ko? Mafarki na yi wai kin mutu, ya zo har gida yana rubutowa cewa in rubuta kadarorin da kika mallaka wanda babanki mutu ibar mana gado, da gonaki da dutsen guga ya guga, injin nika da gida da gonaki da fila. Da na tashi daga farkin nan na ce to wannan da biyu ya aure ki, saboda haka ki je ki haɗo kayanki ki zo mu tafi gidanmu.
Wannan ai da gangan ne. Yaushe haka za ta faru?
Kin ga, haɗo kayanki ki zo mu tafi.
Ni fa ba zan iya sakin yarinyar nan ba har ga Allah.
Gaskiya ni Umma ba zan tafi. Ke kika koya mini in bi mijina. Dan haka ni yanzu in bi da ba saki na yi ba, ni ba zan iya.
Masha Allah. Masha Allah. Ba ma zan iya saka ki ba, ni ina ni na wannan batan basira wai roƙon Allah da goge. Ba zan yi ba, ba zan yi ba.
To, wato nan kin bula min ƙasa a ido kenan a gaban miji, wato miji ya fi uwa ko? Kar ki manta ni ne ce ne cikin ki wata 9. Ne wahalar naƙuda. Na tsuguna na haife ki, na raine ki, kika kayar da kika haye ganki ya sha'awar ke aure ki. Saboda haka ya fi ni kenan ko?
Ba haka ba ne.
Ki je ki haɗo kayan ki zo mu tafi.
Kai, in dai ka ƙi ji,
Ba ka ki gani ba.
Dattijan.
Allah ya ƙara da ka faɗi, Allah ya ƙara da ka faɗi. In asirce ta kai, billahi lazi Na san boka da zan bi ma a karya asirin nan.
Ba abin da ne masa, kawai shauƙi ne da ƙauna.
To.
Hajiya.
Isa ko? To ba wani abu ne. In asiri kai, ni ma na san bokaye da malamai.
Ba ɗaya.
Billahi lazi na san yan tsibbi kala kala. Wallahi sai ka sakar min yata, ko ana ha maza ha maza, wallahi sai ka sakar min yata.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.